Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kiyayewarsa da kariyarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara bata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu ganinmu da biye da mu a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi a cikin wannan tasha tamu mai albarka Wisal Hausa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasancewan wannan shine darasi na farko a cikin wannan shiri namu, wanda kuma za mu fara da bayar da tarihin ɗaya daga cikin manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Sayyidina Abubakar Siddiq, da yadda ya gudanar da gwamnatinsa da duk wani abu da ya shafi rayuwarsa a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi ta wannan tasha tamu ta Wisal Hausa. Muna fata za a ci gaba da ganinmu da sauraronmu da kuma binmu a cikin wannan shiri da darussan da ke ciki. Abin da za mu fara da shi a cikin wannan darasi namu na farko shine daraja da martaba da kima da matsayi wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke da shi a wajen Allah da wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma cikin addinin Musulunci. Za mu kalli waɗannan ta fuskoki guda biyu. Wajibi ne ga duk wanda zai karanta tarihin sahabbai ya ƙudire abubuwa guda biyu a ransa. Abu na farko shine bayan annabawa babu wasu mutane masu daraja, masu gima, masu girma, masu ƙima, masu mutunci, masu matsayi a wajen Allah kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, mu ƙudire sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne. Me ma'anan ba ma'asumai ba ne? Wato ba za a ce ba sa kuskure ko ba sa laifi ba. A'a, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin kuskure, suna yin laifi. Sai dai aikinsu na kirki da aikinsu na lada da abubuwan da suka yi na alkhairi shine ya rinjayi 'yan kurakuran da aka samu a cikin rayuwarsu. Da haka duk mai karanta tarihin sahabbai ko mai ƙaunar sahabbai ko mai bin sahabbai ko mai mutunta su ko mai daraja su ko mai kimanta su ko mai ganin matsayinsu, wajibi ne ya ƙudire waɗannan a ransa. A duk cikin halittun Allah mutane, in ka ɗauki annabawa da manzanni, ba za ka samu wata al'umma mai daraja ba kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka ko ba a cewa su ma'asumai ne, ma'ana ba a cewa 'yan ƙananan kurakurai da laifuffuka har manyan ma ana iya samu daga gare su, wanda kuma wato mun san dalilai guda 10 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kankare wa mutum laifi ta hanyar su. Wannan shine ƙa'ida ta farko da ya kamata mu kiyaye. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya tabbatar mana da haka. Ya faɗi ayoyin Alƙur'ani masu dama game da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu fara da wasu ayoyi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala idan zai faɗi wani abu da sahabbai suka yi, baya rufe wannan aya sai ya faɗi kuma gafara da jin ƙai da rahama a gare su. A cikin suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ce, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Me biyo baya? Fataba alaikum wa afa ankum. Allah ta'ala ce haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya san wasu daga cikinku suna ha'intar kawunansu. Me suke aikatawa suka ha'inci kawunansu ya Allah? Wato a lokacin Ramadana da daddare ba a halatta wa mutane su je ma iyalansu ba ko su sadu da iyalansu ba. To kafin a halatta haka, wasu sukan zage a ɓoye su je su sulale, su je su haɗu da matansu su je musu. To shine aka saukar da wannan aya, Cewa alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Me suka yi? Sun yi laifi. Me ya biyo baya? Fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya karɓi tubanku. Ba a face sun yi istighfari ba, ba a ce sun ce sun tuba ba, saboda matsayin da Allah yake ba su, ya kira kuskuren, ya tabbatar da laifin, sai kuma ya ce ya yafe musu. To wannan shine abin da sahabban manzo Allah suka bambanta da shi. A cikin suratu Ali Imran Allah ya gaya mana abin da ya faru a yaƙin Uhud, yake cewa iz tahsunahum bi idnihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wa laqad afa ankum. Allah ta'ala da ya lissafo idh tahussunahum bi idnihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum limaza liyabtaliyakum. Sai ce mai wala qad afa ankum. A ƙarshe Allah ya ce na yafe muku. To wannan daraja ce Allah ya faɗi cewa kayi kuskure kaza lokacin da aka fita yaƙin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya su akan tsari, waɗansu su tsaya akan dutse, waɗancan su je can, sai aka samu matsala, wannan matsala ta faru. Hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya, waɗannan da aka ce su 50 su hau kan dutsen Jabal Rumat ko Jabalul Ainain su tarewa sahabbai baya. Lokacin da suka ga nasara ta zo, an kori waɗannan wato abin nan, sai suka zo suna ganin ya kamata ma su sauko, tare da cewa annabi ya ce kada su sauko ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Sakkowarsu sai ta canja yaƙin gabaki ɗaya. Wannan laifi ne. Yasa Allah ya ce hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, wasu na cewa a sakko, wasu na cewa ka a sakko. Tanaza'tum fil amr wa asaitum, kuka saba wa umarnin Allah, kuka saba umarnin manzo Allah, min ba'da ma arakum ma tuhibbun, bayan ku Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara. Minkum man yuridu duniya, a cikin ku akwai waɗanda suke son duniya, wato ganima kenan. Wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai kuma waɗanda suke son su samu shahada. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da ku ga barinsu domin ya jarabce ku. Waɗannan laifuffuka ne Allah ya lissafo har guda biyar, amma da shi ce wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku. Kun ga a can suratul baqara Allah ya faɗi irin wannan, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Nan ma liyabtaliyakum wala qad afa ankum. Haka nan a aya ta gaba dai cikin suratu Ali Imran Allah ta'ala ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum wa laqad afa Allahu anhum. Aka sa lamul qasm, aka sa qad harfu tahqiqin, afa Allahu, Allah ya yafe muku, fi'ilin wa fa'il. Kun ga wannan daraja ce Allah ya ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba a hakaito wani kuskure da suka yi, ƙarshe sai an ce an yafe musu. A cikin suratul Tauba Allah subhanahu wataala ke cewa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazugu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahum bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati allazina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu, thumma taba alaihim liyatubu. Kun ga a nan ma Allah ya kaito mana wasu mutane guda uku daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba samu damar zuwa wancan yaƙi na Taboka ba, wanda aka yi a shekara ta 9 bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo ya fita a cikin watan Rajab shekara ta 9 bayan hijira, wanda ya kwana 50, kwana 15 ana tafiya, kwana 15 ana dawa, aka yi kwana 20 a can. To a ciki akwai sahabbai guda uku da ba su je ba. Akwai Ka'ab bin Malik a cikinsu, wanda waɗannan sahabbai laifi ne suka yi, kuma suka zo suka tabbatar sun yi laifin, sai Allah ya wato ba su tuba a ƙarshe. Shine yake cewa wa ala thalathatil lazina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim thumma taba alaihim liyatubu. Kun ga a nan ma a ƙarshe Allah ya ce yayi musu afwa. Waɗannan ayoyi guda huɗu da muka karanta duk suna nuna mana cikin Suratul Baqara, alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Cikin Suratul Ali Imran mun samu ayoyi guda biyu, istahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa Allahu ankum wa laqad afa ankum innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum wa laqad afa anhum acan wa laqad afa Allahu anhum. Sannan wa ala thalathati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Kuma ƙarshe Allah ta'ala ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku duka sun shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, fa'afu anhum. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai afuwa. Duk kurakuran da suka yi masa da abubuwan da suka yi masa, ya yi musu afuwa. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Aka ce ka nema wa muminai maza da muminai mata gafara. Ba ma su ba ma, mala'iku ma suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabila wa qihim azabal jahim. Hatta mala'iku suna nema wa irin waɗannan mutane gafara. Kuma Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kun ga a nan ma wata daraja ce, wata kima ne, wani matsayi ne, wata isa ce Allah ta'ala ya ba sahabban manzon Allah, tunda ya umarci manzon Allah ya musu afuwa, ya nema musu gafara, kuma ya dinga shawara da su. Waɗannan abubuwan guda uku sun ishi sahabbai rayuwa. A ce ba kai za ka roƙa wa kanka afuwa ba, annabi ya maka afuwa. Ko mun san wanda ya fi kowa bin umarnin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana khuluquhu alqur'ana, kana khuluquhu alqur'ana. Ɗabi'o'insa, halayensa, maganganunsa, aƙidarsa, ibadarsa, mu'amalarsa, halayyarsa manzon Allah duka alƙur'ani ce. Shi alƙur'ani ne mai tafiya, shi alƙur'ani ne mai rai, shi alƙur'ani ne a aikace. So da haka da Allah ya saukar da ƙur'ani sai ya zama rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce fassara cikakkiya ta alƙur'ani. In kana son ka ga alƙur'ani a aikace, in kana son ka ga alƙur'ani mai ƙafa, ƙur'ani mai magana, ƙur'ani mai tafiya, ma'ana ƙur'ani a aikace, to ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce alƙur'ani a aikace. Shi to sai Allah ya ce fa'afu anhu. Kun ga kenan tunda manzon Allah ya fi kowa bin umarnin Allah, mun san manzon Allah ya yafe wa sahabbai duk wani abu da ka karanta a tarihi ya gudana na wani kure da wani sahabi ya yi alaƙarsa da annabi, to Allah ya ce a yafe masa da nassin alƙur'ani. Sannan ya ce wastaghfir lahum. Wannan kuma ya shafi alaƙarsu da Allah, duk wani abu da suka wa Allah kuma annabi ya nema musu gafara. Shi yasa lokacin da wato Hatib bin Abi Balta'ata, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, aka samu wani kuskure daga gare shi lokacin da annabi yake shirin shiga Maka ko zuwa Maka, sai ya samu labari, tunda yana cikin na kusa wanda ake tattauna wasu abubuwa da su. Jin wannan sai ya yi yunƙuri, ya yi ƙoƙari ya je ya sami waɗannan mutane ko kuma ya gaya musu. Ya samu wata mata ya rubuta mata bayani, ya bata ta sa a cikin kitsanta ta tafi domin ta kai ma Qurayshawa. Ta kama hanya ta yi nisa, sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ɗaya daga cikin sahabbansa Ya rubuta wasiƙa ya ba wa wata mata ta je ta kai ma Qurayshawa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi sahabbai, cikinsu akwai Ali bin Abi Talib, akwai Az-Zubair bin Al-Awwam da sauransu, cewa su je guri kaza, ya faɗi sunan wani wadi ko wani kwari, cewa akwai wata mata tana ɗauke da wata wasiƙa, su ƙoƙari su je su dawo da ita. Saboda haka suka tafi suna ta sukuwa har suka kai ga wannan mata, suka tambaye ta, akwai wasiƙa da aka baki ki kai ma Qurayshawa, wanda ya rubuta wasiƙa shine wane, kuma a ciki yayi bayani kaza, ina wasiƙar take? Da da farko ta ɗauka abin kamar wasa ne, ta ce ita ba komai tare da ita. Suka ce a'a, manzon Allah ne fa wanda ake masa wahayi ya ce mana akwai wasiƙa tare da ke, kin ga maganganunsa babu ƙarya a ciki, ko ki fito mana da wasiƙa ko duk hanyar da za mu bi mu fito da wasiƙar nan sai mun yi. Ta ga da gaske suke, ba za su bar gurin ba sai da wannan wasiƙa, in ba haka ba kanta ya sauka, kuma za a iya caje ta ko ina a nemo wannan wasiƙa. Da haka da kanta ta yarda ta buɗe gashin kanta ta ciro wannan wasiƙa ta basu. Aka dawo da wannan wasiƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai me yasa kai haka? Gashi kuma yana cikin yan gaba gaba, kuma wannan abu da ya aikata kuskure ne. Saboda haka har wani daga cikin sahabbai yake cewa a bashi dama ya fille kan wannan mutumin wanda ya ha'inci addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ai wannan bai cancanci a yi masa haka ba, saboda ya halarci yaƙin Badar, yana cikin 'yan Badar, wannan yana da hasana ƙatuwa, gundumemiya, murgujejiya, ƙasaitacciya, isassiya, shine ya je yaƙin Badar. Wanda ya je yaƙin Badar aka yi wannan gumurzu, aka yi wannan gwagwarmaya, aka yi wannan ɗauki ba daɗi, aka yi wannan tirza-tirza da shi, ai ya cancanci dan an samu wani kure daga gare shi a yafe masa. Ce da Allah hattala ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Saboda kun ga ashe kenan wato daraja da kima da mutunci da girma da isa da sahabban manzo Allah suke da shi, ko da an samu kure daga wani, zaka ga girman ladan da ya da girman aikin da ya da girman abubuwan da ya aikata na musulunci, aqidarsa, ibadarsa, mu'amalarsa, karɓar addinin kansa a lokacin matsala ne. Ka ce kai musulmi ne, kana iya fuskantar da kanka ga mutuwa ko ga kisa ko ga azaba ko ga cin mutunci ko ga kora, a ƙwace ma mata, a ƙwace ma gida, a ƙwace ma 'ya'ya, a yi maka duka, a ji maka rauni, a kore ka daga garinku, a raba ka da kasuwancinka da danginka da mahaifarka. Don ka ce ka yarda da Allah, ana iya maka wannan. Kun ga ashe jarumtar karɓar addini a farkon sama ya isa waɗannan mutane samu daraja. Sannan na biyu, karɓar addinin da ɗumi-ɗuminsa, da zafi-zafinsa, da farko-farkonsa, da ɗanye-ɗanyensa, da sabuntakarsa, su zama su ne kaɗai a duniya suke iya cewa ƙala Rasulullah, sami'tu Rasulallah, ra'aitu Rasulallah, ya fa'alu kaza, aw ya ƙulu kaza, aw ya fa'alu kaza. Su kaɗai ne a duniya suke da wannan daraja. Su ne 'yan makarantar farko wanda malaminta shine manzan Allah, darasinta shine Ƙur'ani da sunna, ɗalibanta su ne sahabban manzan Allah, jami'ar shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da duk inda suka bi shi, a ƙofar gida ne, a wurin tafiya ne, a gurin zama ne, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka waɗannan shine dalilin da yasa muka ce sahabban manzon Allah sun fi kowa daraja. Ko da ku an samu kure ɗaya, biyu, uku, huɗu daga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan bai fidda su daga darajarsu ba. Shi yasa za ku ga Allah ta'ala bai ce laifi matsala ba ne idan an tuba an gyara shi. A ayoyi da dama Allah ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sauran mutane gama gari ma Allah ya ce a gaya wa kowa, ya ibadi, masu saɓo ɗin, masu laifi ɗin, masu yin ba daidai ba, amma har yanzu Allah ya kira su da ya ibadi, ya dangana su gare shi saboda tausasawa da jan hankali da hikima da nuna musu cewa har yanzu fa suna Allah ne, har yanzu suna kusa da Allah, har yanzu suka tuba suka gyara kurakuransu Allah zai karɓe su. La taqnatu min rahmatillah ya ibadiyal ladzina asrafu, waɗanda suka yi barna ma, suka yi laifuffuka, suka yi kwamacala, suka cuɗanya mummunan abu da kyakkyawa, suka aikata laifuffuka marasa kyawu, Allah ya ce bai kore su ba, bai hantare su ba, bai yi watsi da su ba, bai wato kora su ba. Allah ya kirawo su, ya jawo su, ya kusanto da su, ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku fidda rai, ku fidda tsammani daga samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Domin Allah yana yafe zunubi ga baki ɗaya. Duk wani laifi da kai, Allah yana yafe shi. Shi yasa Allah ta'ala ce wal kadhimin al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa lam yusirru ala ma fa'alu. Shi yasa wannan ita ce daraja da sahabbai suka faɗa. Sheikhul Islam yana kawo abubuwa guda 10. In ma baka ga mutum yayi istighfari ba, ai ba sai an yi istighfari Allah yake yafa wa mutum laifi ba. Allah ya ce a gaya wa duniya, nabbi'i ibadi anni anal ghafurur rahim. Akwai laifin da sai ka tuba za a yafe maka shi. Akwai laifin da ka yi din ko baka samu damar tuba ba, sai a rubuta laifin yana nan, kuma ka zo lahira ga laifin kana kallo, amma kana da wani gima-gima na aikin lada da za su shafe waɗannan laifin. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Da haka ya ce rahamar Allah tana da matakai guda 10. Da wuya a ce in ka tsallake waccan baka samu waccan ba, in ka tsallake waccan baka samu waccan ba. Matakan da Allah yake kankarewa bayinsa laifi guda 10 ne. Na farko, Allah yana iya kankare maka laifi saboda kyakkyawan ladanka. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Na biyu, Allah yana yafe maka laifinka saboda istighfari da tuba. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai don ku rabauta. Rabauta shine a yafe maka zunubinka. Istighfari da tuba ana kankare mutum zunubi. Sannan na uku, wato ana kankare maka zunubi ta hanyar wani ya aikin lada ya baka. Misali, mutum ya rasu, ɗansa ya yi wani aikin lada, ya sadaka jariya. Iza matal insanu in qata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u lahu. Sadaka mutum zai iya samun sadaka jariya, aikin lada ya tabinsa, wanda 'ya'yansa ko danginsa ko zuriyarsa ko masoyansa suka yi da sunansa, sai ya tabinsa. Sannan na huɗu, akwai shafa'a. Wani a nan ɗin ma duk ba a yafe masa ba, amma an zo ceto ranar alkiyama sai Allah ya ba da sunansa cikin waɗanda za a ceta. Kaga nan ma kankarar zunubi ne. Zaka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwan da suke zuwa mutum ta kansa da kuma ta ɓangaren waninsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala yakan iya kuma kamar addu'an mutane. Abu na biyar, mutane suna iya maka addu'a, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, rabbi ghfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Annabi Nuhu tun can farko ya mana addu'a, yace rabbi ghfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat, wa lil mu'minina wal mu'minat. Saboda yayi addu'a dukkan mu'minai maza wanda muna ciki insha Allah, da dukkan mu'minai mata za su shiga cikin wannan addu'a ta Annabi Nuhu. Sannan ga Annabi Ibrahim, rabbi ghfir li walil mu'minina yawma yaqumul hisab, shi ma yayi addu'a. Sannan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yastaghfiru lil mu'minina wal mu'minat, yastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Haka shi ma yana nema mana gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, suma suna yin addu'a. Sannan gashi muna addu'a, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Dan haka wannan mutum yana samun gafara ta nan. Sannan akwai wanda shi kuma sai fitnatul qabr, a kabari za a jarabce shi, a matse shi, a motse shi sosai, a wanke shi, a tankaɗe shi, a rairaye shi, a tace shi, a wanke shi, a matse shi, a fes tas as da shi, yadda zai dawo kar ba shi da wata matsala. Wannan shi ma yana faruwa kuma hanya ce ta yi wa ɗan adam gafara. Sannan wani sai an tashi, akwai wata kantara bainal jannati wan nar, a nan za a tsaya. Duk wanda akwai wani mummunan abu tsakaninsa da ɗan uwansa, ko yake da wani laifi da ba a yafe masa ba, a nan shi ma sai a yafe masa. Sannan akwai shafa'atu rabbil alamin, Allah da kansa ya ce ya cece ka ko ya yafe maka, wanda kuma wannan tsakanin Allah ne da bawa, wanda babu wani wanda ya isa ya ce ya shiga tsakanin Allah, ko zai gaya wa Allah abin da zai yi bawa, ko zai gaya wa bawa abin da zai yi wa Allah. Babu wannan, wata sirri ne tsakanin ɗan adam da Allah, wanda Allah zai kirawo shi su gana shi da shi, kayi kaza, kayi kaza, Duk Allah ya lissafa masa abin da ya kuma bai inkarin ko ɗaya ba dan ya san yayi. Ya duba nan wuta, ya duba nan wuta, ya duba nan ya ga aikinsa. Me ya rage masa? Sai miƙa wuya. Allah ya ce to duk kayi waɗannan abubuwa, wasu ma jama'a ba su san kayi ba, amma na suturta maka su. Tunda na suturta maka su a duniya, to yau zan yafe maka su. Wani kuma ga saɓon gima-gima, amma ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah dakhala aljanna. Shi wani a nan zai samu gafararsa. Sai an zo da zunubansa gima-gima, sai akwai wani sijil, wato wani littafi, wato wata bitaka a ciki, wata takarda rubutacciya, an sa sunansa, ID card ne, passport ne, da sunansa da komai a jiki. Sai a ɗauko, sai a ga an rubuta la ilaha illallah. Ana ɗorawa a sikeli, malat bihinna la ilaha illallah, sai la ilaha illallah ta rinjayi waɗannan. To wanda kake zagi ko kake cin mutunci ko kake tsine masa ko kake ɓata shi ko kake sukarsa, duk ka auna shi a sikelin nan guda 10 bai wuce ba. Sannan ka ma san gaibu, wasu abubuwan da ake faɗa game da shin ma gaskiya ne, ka bi ruwaya ka tabbatar da ingancinta. In ka tabbatar da ingancinta, ka tabbatar abin da ya yi iya laifinsa kenan, ba shi da aikin lada wanda ya fi wannan yawa, ba shi da alkhairi da ya yi wanda ya shafa wannan. Saboda haka akwai alheri da yawa da ya aikata wanda in aka ɗora wannan a sikeli, aka ɗora wannan, zaka ga dawo ɗan hikkun nan zai dawo ɗan mitsitsi, ɗan mitsili, ɗan kuci, zai dawo kamar tittiken cikin ajihu wanda ake kira tasarara. Wani aka aikata aikinsa na lada, aka auna da alhakin, alhakin zai dawo ɗan hikkun nan ko ya dawo ɗan tasarara, wato tukar ajihu, wanda in ajihunka ka zo zaka tarar da wata ƴar ƙura a ciki, ko irin an atof ɗin nan, irin ƙurar da zaka ga in ana iska tana haskowa ta cikin gilas. To wani laifinsa bai kai haka ba in aka kwatanta da kyawawan ladansa. Saboda haka kaga ashe duk wannan yana nuna mana sahabban manzo Allah ba su cancanci suka ba, ba su cancanci zagi ba, ba su cancanci cin mutunci ba, ba su cancanci ɓatawa ba. Abinda suka cancanta, radiyallahu anhum wa radu an. Yadda Allah ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi, to sun cancanci a kira su da wannan radiyallahu anhum wa radu an. Saboda me? Abinda ɗan adam yake samun daraja da shi abu huɗu ne. Ko dai a aƙidarka ta zama mai kyau, saboda aƙidarka sai Allah ya baka lada. Aƙidar sahabbai duka mai kyau ce, ba a taɓa samun wanda ya soki sahabbai a aƙidarsu ba. Aƙidarsu ta yi daidai wa daida da abin da ke cin Alƙur'ani da hadisi. Domin lokacin ba su da wani malami, ba su da wata makaranta, ba su da wata ƙungiya, ba su da wata ɗariƙa, ba su da wani mutum da suke bi a duk faɗin duniyar nan sai annabi. Da addinin dama ba iya shi suka yi ba, annabi ne ya zo ya koya musu. Shine Allah yake cewa laqad manna Allahu. A sai shiga makarantar annabi, kasancewarka a zamanin annabi, kasancewarka a gaban annabi, kasancewa an halicce ka, kun yi zamani, kun yi lokaci, kun yi guri, ka yi makaranta, ka yi karatu, ka gani ya ganka a gaban manzo Allah, wata daraja ce da wata kima da wata martaba da Allah ya keɓance wasu da su. Sai sa ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah ya yi baiwa alal mu'minina. Wace irin baiwa ce? Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manna Allahu alal mu'minin. Allah yayi baiwa akan mu'minai. Idh ba'asa fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu jakada, min anfusihim, wa fi qira'atin min anfasihim, mafi tsadarsu, mafi girmansu, mafi darajarsu, mafi martaba. Ba taɓa yin wani a cikin halittar Allah da ya kai martaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi fa aka aiko musu. Ka duba girman mai aiken shine Allah. Ka duba girman abin da ya aiko shine Qur'ani. Ka duba girman wanda aka kawo wa shine manzan Allah. Ka duba girman al'ummar da aka kawo wa ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin halittar Allah babu kamar manzan Allah, a cikin littattafan Allah babu kamar Alƙur'ani, a cikin al'umma babu kamar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To su ma al'ummar manzan Allah hawa hawa ne. Hawan ƙarshe mafi daraja daga annabi sai su, su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka kaga wannan daraja ce da kima da girma da ya kamata a ba su wannan. Ko da ka karanta wani abu ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 100 ma na wani abu na kuskure da za a rawaito, don akwai waɗanda su aƙidarsu ba mai kyau ba ce, manufarsu ba mai kyau ba ce, Tarbiyyarsu ba mai kyau ba ce, zatansu ba mai kyau ba ne, ƙwaƙwalwarsu ba mai kyau ba ce, idansu ba mai kyau ba ne, kunnensu ba mai kyau ba ne, hancinsu ba mai kyau ba ne, bakinsu ba mai da haka duk sharri suke fata. To sukan samu littafi su rubuta su ta tara kurakurai, sahabi wane ya kaza, sahabi wane ya kaza, to shikenan sahabi wane ya yi ɗaya, biyu, uku. Ai kafa bil mar'i fakkaran an tu'adda mu'ayyibu. Ai ya ishe ka girma a ce laifinka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ito ina aƙidarka, ina ibadarka, ina wanda yake sallah a haramin Annabi, yake sallah a Maka, kowace raka'a 100,000 a nan Maka, kowace sallah 1,000 a masallacin Annabi, rayuwarsa duk a nan yayi, inda ake ba da dubu da 100,000. Kai kana can ƙauyen ku, zamanin ka ma babu tauhidin mai kyau, babu ibada mai kyau, babu wato akhlaq masu kyau, babu wani abu da za a gani a yaba. Saboda haka kaga ashe kenan ta ɓangaren aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun je ƙoli ƙoli a duk wani sikeli da za a auna su. Kuma ka ɗauko duk wanda kake ji da shi a duniya, a dukkan abin da kake ji ya shahara da shi ko ya yi fice da shi, abu ɗaya da aka san shi da shi ake ba shi kima, za ka ga sahabban Annabi sun wuce wannan da ɗori. Ko menene, ko waye kuma ka ɗaga shi ka sa shi a sikeli, ka faɗi abin da ya na kirki wanda ya sa kake son sa ko kake ƙin waɗancan saboda shi. Saboda haka wannan daraja da Allah ya faɗa Alƙur'ani, manzo Allah ya faɗa a hadisi, aka rubuto aka rawaito, ba abin da ya rage mana sai dai girmamawa da koyi da soyayya da biyayya. Shine kawai abin da ya rage mana. Kuma a cikin haka shine darajarmu, shine kimarmu, shine martabanmu. Mu dawa da muke cikin kurakurai, muke cikin laifuffuka, muke cikin ba daidai ba da yawa, ai ba abin da ya rage mana sai mu zaɓo waɗanda Allah ya yarda da su, ya yabe su, ya ce ai koyi da su. A fafi hudahu muqtadi. Allah ta'ala ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Saboda haka amantum ba amanta ba, yana nufin wanda duk yayi aqida, yayi tauhidi, ya bi tafarki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shiryayye. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Saboda haka wannan shine wato muƙaddima akan wannan shiri namu, wanda za mu bayar da tarihin gwamnati da rayuwa da zamantakewa, ɓangaren tattalin arziki da siyasa da harkar iyali da harkar zamantakewa da harkar al'umma a cikin tarihin mutum raƙamul awwal a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Abubakar. Za mu faɗi tarihinsa da matansa da iyalansa da 'ya'yansa da gwamnatinsa da rayuwarsa da darussan da ke ciki wanda mu za mu koya, iyalanmu su koya, shugabanninmu su koya, malamanmu su koya, 'yan kasuwanmu su koya, ma'aikatanmu su koya. Kowa a cikin al'ummar manzan Allah akwai abin da zai ji wanda yake da alaƙa da shi na wani abin kirki da yake yi ya ƙara, ko wani abin kuskure da yake ya gyara, ko wani sabon tunani da zai taimaka masa wajen cin nasara a cikin harkokinsa na yau da gobe a cikin tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka ku ci gaba da binmu da sauraronmu a cikin wannan shiri ta hanyar wannan kafa sadarwa ta mai albarka, wato Wisal Hausa, a cikin wannan shiri insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.